Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A babban falon Alhaji aka sauƙi iyalan Malam. Falon da ba kamar sa a gidan, duk wani ƙasaitaccen baƙon da zai gana da shi a gidan nan yake sauke shi. Aka kawo musu abubuwan ci da na sha na alfarma. Alhaji da Hajiya Maijidda suka fito aka gaisa. Malam ya gabatar da su ga iyalansa, aka shiga yi musu godiya mai yawa. Alhaji ya ce, "Malam, ƙwarai da gaske na ji daɗi matuƙa da zuwan ku gidan nan. Saboda dama wannan gida ne na mutane, ba mu da ƴaƴa in banda ɗa guda ɗaya da Allah ya ba mu. Amma idan ka shigo koyaushe zaka iske mutane da yawa a gidan. Ko da yaushe muna gode wa Allah, kalar jama'a kan ba wanda ba ma gani a wannan gidan. Sai dai a gefe guda ban ji daɗin wannan zuwan naku ba da sunan godiya, don ban ga abin da na yi ba. Wallahi da a ce Malam zaka bai wa ɗana Khalifa auren ƴarka, da na yi murna, duk dan kusan ɗaya muke. Wannan dukiyar da Allah ya bani bata gabana, balantana har in ga wai na fi wani." Malam ya yi shiru yana tunanin maganganun Alhaji Muhammadu. Shi kam bai taɓa burin kai ɗiyarsa irin gida na Alhaji Muhammadu ba. Hakan ya sa hankalinsa ya tashi sosai, jikinsa ya yi sanyi. Bayan sun dawo gida, suna zaune a tsakar gida da daddare. Zainabu ta ce, "Malam, ai kuwa a ɗazu Ruƙayya take ce min tunda Alhaji ya nemi aure a gidan nan, me zai hana a bashi Fatima? Sai ya ɓata rai ya ce shi ya sa hankalina ya tashi lokacin da Alhaji ya furta wannan magana a gabanku. Saboda ku mata ne ƙaramin tunani gare ku. Tunaninku baya wuce karan hancinku. Ko da yaushe ƙyale-ƙyale na duniya kan ɗauki hankalinku, ku aikata abin da zuciyoyinku suka raya muku, sai daga baya a zo ana nadama. Saboda haka bana son wannan magana daga yau. Shi yasa ko amsa ban bawa Alhaji ba lokacin da ya faɗa. Bana ra'ayin ɗiyata ta yi auren dukiya. Idan Alhaji ya kasance mutumin kirki mai taimakon talakawa, sai aka ce muku shi ɗan nasa da sauran danginsu haka suke. Da zarar mun ɗauki Fatima mun ba su, shikenan kowa ma cewa zai yi kwaɗayi ya kai mu, ba za a ce su suka nemi auren ba. Cewa za a yi ni ne na nemi Khalifa ya auri Fatima. Duk gorin da aka mun da duk wulaƙancin da aka yi mata mu muka jawo." Gwaggo Abu ta ce, "Kuma haka ne fa Malam, babu wanda ya yi wannan tunanin a cikinmu. Kowa kirkin Alhaji yake kallo." Tun daga wannan lokacin aminci mai ƙarfi da zumunci ya shiga tsakanin mutanen da iyalansa da Alhaji da Hajiya Maijidda. A lokacin nan shi Khalifa yana ƙasar Germany, inda yake karatunsa na likita. Alhaji bai da abokin shawara sai Malam. Haka Hajiya Maijidda ta ɗauki Gwaggo Abu kamar ƴar uwarta ta jini. Duk da cewa Alhaji Muhammadu bai ƙara nuna wa Malam yana son ya bawa ɗansa Khalifa auren ƴarsa Fatima ba. Tun daga wannan lokacin hankalin Malam bai kwanta ba. Ba wai don yana ƙin Alhaji ba. Malam yana matuƙar ƙaunar Alhaji har cikin zuciyarsa, kamar yadda shi ma Alhaji yake nuna masa ƙauna ta tsakani da Allah. Auren Fati ne kawai baya son ya bawa Khalifa, saboda abin da zai je ya zo. Bayan shi kansa Alhajin, akwai mutane waɗanda suke da kima a idon Malam, suna nuna sha'awarsu akan Malam ya ba ƴaƴansu auren Fatima. Saboda kamun kai na yarinyar da uwa uba kyawun halittarta, bai taɓa furta wani ya bashi ba, sai dai yayi dariya kawai ya ce aure nufi ne na Ubangiji. A ranar da Alhaji ya zo wurin Malam da daddare bayan sun gama karatu da addu'o'i, ya ce da shi, "Malam, idan Allah ya nuna mana rana ita yau, Khalifa zai dawo daga ƙasar Germany." Gaban Malam ya faɗi, amma bai bari Alhaji ya fahimci fargabar da zuciyarsa ke ciki ba. Ya faɗaɗa fara'arsa ya "Masha Allah, ya kammala karatun kenan?"
Alhaji ya ce ƙwarai kuwa, karatu ya kammala lafiya, dan ya samu cikakkiyar takardarsa ta shaida. Ya kammala karatunsa a matsayin cikakken likitan mata. Malam ya ce mun gode wa Allah, Allah ya sa an yi a sa'a, kuma Allah ya dawo da shi lafiya. Shi kansa malam bai san dalilin da ya sa hankalinsa ya tashi sosai da maganar dawowar Dr. Khalifa ba. Tunda Alhaji ya shaida masa zancen dawowar ya shiga damuwa sosai. Ko Gwaggo Abu bai gaya wa ba, shi kaɗai yake tunani a ransa. Ƙarshen tunaninsa shine ba abinda ya dace yayi wanda ya wuce ya ba auren Fatima kafin dawowar Dr. Khalifa. Ko da Alhaji ya tada maganar, idan ya gaya mai ya bada ita, shikenan an huta. Wannan shine dalilin da yasa ya ɗauki Fati ya ba amintaccen almajirinsa kuma ɗansa wanda ya yarda da shi fiye da kowa, a ƙoƙarinsa na ganin iyalansa sun zauna lafiya a gidajen mazajen su. Tun ranar da ya shiga gidan Alhaji ya tabbatar wannan rayuwar tafi ƙarfin Fatima. Tun ranar da ya shiga gidan Alhaji ya tabbatar wannan rayuwar tafi ƙarfin Fatima, ba zata iya ba. Me zai sa ya ɗau ɗiyarsa ya kai ta inda zata shiga wani halin rayuwa? Rayuwar da mutum ya ba rayuwar da mutum ya saba yi. Wani hali rayuwar da mutum ya saba yi ita yake iyawa. Idan ya je inda aka fi ƙarfinsa, wahala zai sha. Ƙarfe 7 daidai na yammacin Litinin jirgin IRS ya sauka da su Dr. Abubakar Sadiq, wanda aka fi sani da Dr. Khalifa, a filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan Kano, wanda ya ɗauke su daga filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke birnin Ikko, jihar Lagos. Bayan da jirgin da ya ɗauko su daga Jamus ya ajiye su da asubahin wannan rana. Dr. Khalifa dogon matashi ne kyakkyawan gaske, irin mazan nan da kowace mace ke burin mallaka. Ba wai don shi da mahaifansa sun mallaki abin duniya ba, sai don haɗuwarsa na gwarzon namiji wanda ya isa a kalle shi a san cewa shi ɗa namiji ne, abin kwatance a cikin mazaje. Yana da madaidaiciyar ƙiba wacce ta dace da tsawonsa, ma'ana ƙibar da tsawon ba su yi masa yawan da za su sa shi muni ba. Babu inda ya bar mahaifinsa Alhaji Muhammadu a kyau, kamanninsu ɗaya har tafiyar shi. Sai bambancin halayyar abbansa, mutum ne mai matuƙar kirki da sauƙin kai da son mutane. Yayin da Dr. Khalifa ya kasance muskili tun yana yaro, bai da son magana, sai dai ƙaƙƙarfan mutum ne kuma gwarzo wanda ba shi da tsoro ko kaɗan. Dr. Khalifa ya taso cikin gata da kulawar iyaye. Bai san wani abu wai shi babu ba. Duk abinda yake so shi ake yi masa. Hakan ne yasa ya girma cikin izza da isa da raina mutane. Sai dai yana raina wanda ya shiga harkarsa ne. Idan baka kalli inda yake ba, ba ruwansa da kai. Kuma bai taɓa damuwa da yawan alherin da yake yi wa mutane ba. Idan ma Allah ya yi mutum yana da rabo, idan ka zo neman abu gun abbansa, sai ya baka abinda yafi wanda Abba zai baka. Ma'ana dai shi kyautarsa ta ganin dama ce kuma sa'a ce. Bayan ya kammala karatunsa na secondary, ya fara karatu a nan Jami'ar Bayero da ke Kano, inda Allah ya taimake shi shine duk da gatan da yake da shi na iyayensa, bai wasa da karatu kamar yadda sauran ƴaƴan gatan ke shagwaɓa su ƙi yin karatu saboda iyayensu suna da dukiya. Dr. Khalifa tun yana nursery yake da kaifin basira. Wannan yasa yake da farin jini a gun malamansa har izuwa jami'a, inda a nan ne ya zamo kamar jinjirin wata sha kallo saboda farin jinin da yake da shi. Bayan dai tsabar kyau da iya dressing da Allah ya hore masa, kaifin basirarsa yana burge kowa. Sannan ga ɓarnar dukiya da yake wa abokai maza da mata. Shi yasa duk inda Dr. Khalifa yake sai kaga mutane ana wata irin shafta mai daɗi. A cikin Bayero 'yan matan da suka shiga mayunwacin hali akan son Dr. Khalifa, Allah kaɗai ya san yawansu.
Yayin da shi bai san suna yi ba. Wasu suna ganin saboda dukiyar ubansa ne suke son sa, kasancewarsa ɗan gata shi kaɗai suka mallaka. Duk wannan tarin dukiyar da Allah ya ba mahaifinsa shine mai mallakar ta, to kuma shi akwai 'ya'yan manya masu kuɗi suna matuƙar son sa. Su ba abinda suke nema da shi sai shi kansa. Shi mutum ne mai saurin ɗaukar hankalin ɗiya mace, saboda Allah ya bashi surar da mata ke so, wadda take burge su. Sai dai kash, babu soyayya a cikin ra'ayin Dr. Khalifa. Babu wata ɗiya mace da ya taɓa kallo ya ce yana so da bakinsa. Waɗanda suke nuna masa soyayyarsu ma share su yake kamar bai gane ba. A lokuta da dama har tambayar kansa yakan yi, wai meye so? Ta yaya kake ganewa ka kamu da son wance? Shekararsa 4 da kammala digiri ɗinsa na farko a Bayero, mahaifinsa Alhaji Muhammadu ya ce ya yi shirin tafiya Germany, inda yake son ya yi karatun zama cikakken likitan mata. Lokacin da yake gaya masa wannan magana suna zaune ne a falon Abba na cikin gida da safe suna breakfast tare da maman su Hajiya Maijidda. Dr. Khalifa ya ajiye cup ɗin shayi yana kallon Abbansa ya ce, "Abba, na ji ko da yaushe fa kana gaya min babu abin da ka fi buƙata wanda ya wuce in zauna kusa da kai in kular maka da harkokin kasuwancinka." Abba ya yi murmushi ya ce, "Ina sane da wannan Khalifa, sai dai hakan ba zai hana in yi abin da ya dace ba. Ina burin ka zamo likita don in gina maka babban asibiti a nan Kano wanda zan sadaukar da shi saboda Allah a dinga taimakawa bayin Allah waɗanda ba su da shi." Ya ce, "Abba, to kasuwancin naka fa, ba ka son in taimaka maka a kansa?" Ya ce, "Kada ka damu da wannan Sadiq, ina buƙatar ka a kusa da ni a koda yaushe saboda abubuwa suna mini yawa. Sannan yaran da nake da su ba kowanne yake da amana ba. Sannan ina samun matsalar rashin masu sa ido akan abubuwan, duk da ƙoƙarin da nake da ganin na ba su harkokinsu gudun samun matsala. Haƙƙoƙinsu gudun samun matsala irin wannan. To amma matsala ta ba za ta sa in ƙi taimakon al'ummar musulmi ba. Na haƙura da amfanuwar da kasuwanci na zai yi da kai. Ka je ka yi wannan karatun don ka taimaka wa al'ummar musulmi 'yan uwanmu." Mama ta ce, "To amma Abba, kafin ya tafi yana da kyau ya yi aure ya tafi da matar ko?" Dr. Khalifa ya dafa ƙirji tare da fiddo ido ya ce, "Aure mama? Shekaruna duka-duka 22, ina ni ina maganar aure? Dan Allah kar ki ƙara wannan maganar mama, ni tunda nake ma ban taɓa ganin wata mace da zuciyata ta taɓa so ba, wadda har nake jin zan iya aure." Mama ta taɓa baki tana hararsa ta ce, "Kai da Allah rufe mana baki. Ni zaka ce wa ba wata mace da ka taɓa so? Duk 'yan matan da ke biyo ka gidan nan ba 'yan matanka ba ne? Ko kuwa kana zaton bani da masaniya kan abin da kake?" Ya langwaɓar da kai ya ce, "Allah mama, ba budurwata ko ɗaya a ciki. Su duk wacce kika ga ta zo gidan nan nema na ƙawata ce, ina nufin abokan karatu." Abba ya yi murmushi ya ce, "To ko ma dai meye, za ka tafi Germany a haka ba tare da aure ba. Amma idan Allah ya dawo da kai lafiya za ka yi aure insha Allahu. Ka fahimta ko?" Kansa na ƙasa bai ce komai ba, shi kansa baya so ko komi ba, shi kan baya so ko zancen aure a yi masa, dan ba batun soyayya a gabansa. Bayan fitar Khalifa, Abba ya ɓata rai yana kallon Mama ya ce, "Bana son kina matsawa yaron nan kan batun aure, tunda ba shi da ra'ayi. Har ƙwaya nawa Khalifan yake da za a ce dole sai ya yi aure?" Mama ta ce, "Alhaji, ai kai ne dai baka san abin da ke faruwa ba. Dukiyar da ka saka wa yaron nan ta sa yana yin abin da duk ya ga damar yi. Yana yin abin da duk ya ga dama. Yi masa auren shine abin da ya fi dacewa." Ya ƙara tsuke fuska ya ce, "Ni fa bana son zargi irin wannan, mu ci gaba da dagewa da addu'ar da muke masa, insha Allahu Allah zai tsare mana shi." Ta ce, "Shikenan Alhaji, kuma bayan haka kana sane da maganar yarinyar nan Zainab, tana matuƙar son Khalifa, amma ƙiri-ƙiri yake nunawa baya son ta. Ka ƙi yin wani abu akan wannan maganar da ka yi. Ina so ka bani goyon baya ne don a yi aurensu da Zainab. Har kunyar mahaifiyarta nake ji yanda fa yake Yanda fa yake ɗan gata, ita ma 'yar gata ce, mahaifiyarta na son ta kaga. Abban ya ce, don Allah ki hutar da bakinki da faɗin abin da ke kanki. Kin san ba zai yiwu ba. Daman na ce miki mahaifiyar Zainab ba ta son ta ne? Daman na ce miki mahaifiyar Zainab ba ta son ta ne? Ko kuwa kin taɓa ganin wanda ya haifi ɗansa ya ce baya so? Kawai dai kuɗi ake nunawa da su. Kin fi kowa sanin cewa ba zan taɓa tursasawa ɗana auren matar da baya ra'ayi ba. Dan muna da dangantaka da iyayenta, kamar yadda ni ma ba zan so a tursasa wata ɗiya ta auri Khalifa ba a halin ita bata so. Ina so idan Khalifa ya tashi aure ya auri matar da yake matuƙar so, ita ma tana matuƙar son sa. Insha Allahu zan yi wa Khalifa bikin da za a jima a garin nan ba a ga biki na ɗan gata irinsa ba. Farin ciki na da kwanciyar hankali na bai wuce auren soyayya ba ne, don haka idan Khalifa yana son Zainab, zai aure ta a lokacin da ya nuna yana son aure. Idan kuma baya son ta, zai auri wadda yake so ne, babu dalilin da zai sa don tana son shi a ce dole sai ya aure ta. Hakan na nufin ita an mata adalci, shi kuma an tauye masa haƙƙinsa kenan. Tace shikenan, ya wuce. Ummi ɗiya ce ga Hajiya Hauwa, yayar Abba, wadda take bin babbar yayarsa Hajiya Jummai. Duk da cewa kafin tasowar Ummi Hajiya Hauwa da Hajiya Hauwa basa shiri da Mama, dan tana cikin masu zaƙewa 'yan gaba-gaba akan sai Abba yayi aure, tunda ita ma maman ba haihuwa take ba. In banda Hajiya Jummai da tafi ƙarfin su, ita kuma tana matuƙar son Mama saboda kirkinta. Yayin da su Hajiya Hauwa gani suke duk kirkin da su Jummai ke cewa tana da shi na kissa ne da munafunci don ta mallake su da ɗan uwan ta mallake su da ɗan uwa. Tare da cewa babu abin da Alhaji Muhammadu baya musu, hatta Saudiya shi ya kai Hauwan ita da mijinta. Kasancewar duk cikin ƴan uwan nata ma ita ce ta auri mai ƙaramin ƙarfi. Sai dai tsananin soyayya, kayan abinci da kuɗi akai-akai yake musu aike. Duk da haka Hajiya Hauwa bata gani, kawai saboda bata son matarsa Hajiya Maijidda. 'Yan biyu Hajiya Hauwa ta fara haifa, sannan ta haifi wani namiji mai suna Abdulrashid. Ta haifi wasu 'yan biyun su kuma mata. Ummi ce ɗiyarta ta biyun ƙarshe, inda ta ci sunan mahaifiyar Abbansu, ake ce mata Ummi. Daga ita sai ɗan autansu Umar. Hajiya Hauwa na matuƙar son Ummi kasancewarta mai halayya irin tata. Tun tana 'yar ƙarama take abokiyar shawara, ita ce abokiyar shawara gare ta. Ba laifi ita ma tana da kyau daidai gwargwadon. Abinda yasa ake daɗa ganin kyawun Ummi bai wuce yanayinta ba da kuma bakin tsiwarta. Tsiwarta tana yi mata kyau, tana burge mutane da dama. Bata fiye zuwa gidan Abba ba sai ana wani sha'ani, saboda ba shiri take da Mama ba. Tana da ɗabi'ar duk wanda Hajiyarsu bata shiri da shi, ita ma ba za ta yi shiri da shi ba. Tana biye wa ra'ayin da son zuciyar Hajiyarta, shi yasa ra'ayinsu ya zo ɗaya. Ummi na aji huɗu na sakandare Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa, kuma a gun zaman makoki ne wata irin soyayya ta shiga zuciyar Ummi da Dr. Khalifa. Farat ɗaya a lokacin Ummi shekarunta 16 kacal. Ranar da aka kwana 7 da rasuwa suna zaune a ɗakin Hajiya Hauwa ita da babbar aminiyarta kuma maƙotansu, wato Jidda. Khalifa ya shigo tare da sallama, fuskarsa a tsuke yake amsa musu gaisuwa. Yace, "Ina Hajiya?" Jidda tace tana gaisawa da baƙi a sitting room ɗin Baba. Yace, "To idan ta fito kice Mama ta ce maganar saƙon nan zata yi mata waya, yanzu dai bai samu ba. Ni sauri nake, ba zan iya jira ta fito ba." Bai saurari abin da za su ce ba ya fice. Da to suka haɗa baki suka faɗa lokaci guda. Bayan fitarsa Jidda ta dubi Ummi tana murmushi. Tace, "O ni tunda nake ban taɓa ganin mutum mai jin kai da isa irin Yaya Khalifa ba. Ko dan yana ganin ya haɗu ne?"
Ummi ta yi ajiyar zuciya ta ce lallai kam ba abin da yake sa shi taƙama wanda ya wuce haɗuwarsa, sai kuma dukiyar mahaifinsa wanda yake taƙama da ita. Kina ganin duk tsadar mota Khalifa zai hauta da zarar an shigo da mota sabuwar yayi ƙasar nan, komi tsadar ta abbansa zai siya masa ya hau. Kuma don wani ƙarin jin kai da alfahari ma ba zai yawo a mota ɗaya ba, sai ya jera motoci 10 yana tsakiya tare da abokinsa. Sai daga bisani ne surutu yayi yawa a dangi da abokan abbansa ya tsawatar masa akan ya daina fita da motoci da yawa. Hakan shine yanzu yake fita da motoci biyu ko uku. Jidda ta ce duk abin da yayi yayi daidai don ya isa yayi. Ni kam Yaya Khalifa yana matuƙar burge ni. Ina mai baki shawara Ummi, in har zaki iya shiga zuciyarsa, kada ki bari ya suɓuce miki. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.